أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah madaukakin sarki da ya sake nuna mana ranar karatunmu yadda muka saba kowane sati-sati. Allah ya sa mu wanye lafiya. Sannan abu na biyu, shi kowa ya ji rasuwan shi Sheikh Gero Algurgun, Allah sarki ya gafarta masa. Allah ya sa ayyukansa da ibadunsa karɓaɓɓu ne. Muka idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Abu na uku, alƙawari da malam ya ce in nuna muku kan ɓarawo, wannan shine kan ɓarawon ɗin. Don yanzu shi ganyen ɗin kun ga yadda yake, don na duba ban san wanda yake, saboda wannan ake kiransa kan ɓarawon, saboda wannan abu. Don in ya girma yana wannan ɗin yana tuli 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 haka yake, yana manya manya haka yake yi. Kun gane shi yana nan a bayan garin nan sosai. Wannan shi ne ake kiransa kan ɓarawon ɗin. Ku ɗauka ku rage ku nuna mutane. Saboda wannan, kun ga wannan, don yana girma sosai. Kowane gaba yana zama ko a kowane gaba. Sai dai akwai wanda yake da ƙaya, shi kuma daban yake, amma wannan ba shi da ƙaya. Akwai wanda yake mai ƙaya da ƙarfi, shi yana kiransa rijlul asad ake kiransa mai ƙayan nan. To kar ku doka mai ƙayan nan, wannan ba shi da ƙaya sosai. Wannan yana da ƙaiƙayi ne, amma wancan mai ƙaya ne. To wannan shi ne ake kiransa kan ɓarawon ɗin, wanda a larabci ana kiransa alfarasiyun ake kiransa, ko kuma hushbatul kilab ko hashishtatul kilab ake kiransa wannan ɗin. Kun gane, kun gan shi? An cika muku alƙawari ko bai cika ba? To amma akan me malam ya ce yana aiki? Akan me? A'a. To inda haka ne ba zan yi bayani a kansa ba. A samu mutum uku su faɗa, sai mu yi bayani a kansa kaɗan, sai mu ci gaba, tunda ba karatun maganin muke yau ba. Ba zai hana wani lokaci mu zo mu yi karatun musamman a kansa ba. Akan me? Mutum da yake akan asma, tabbas ana sa akan asma, sai akan me kuma? Baya ciki. Cefene ya ɗauke? To ni ma cefene ya ɗauke, bari mu kwantar da shi. To, akan wannan ne ake kiransa ɗin nan, sai ku ɗan ba mutane su zagayar da shi. Shi a taƙaice wannan itace yana da abubuwa da yawa. Yana yi akan tari, akan jihadu tanaffus, shine ɓangaren numfashi. Sannan akwai amradul mafasil, cututtuka na gaɓoɓi wanda ake kiransa arthritis, in ba ku manta ba, ko kun manta? To duk wannan itace shi ana amfani da shi a kansa, amma ganyen ne, ganyen ake amfani da shi. Arthritis ba, ana amfani da ganyen. Ganyen za a cire, a sa shi a guri mai ɗan inuwa, daga baya a kai shi rana saboda ya bushe, a samu daka shi, a yi garinsa. Idan aka yi garinsa, ana iya kwaɓawa da zuma a sha, ana iya amfani da shi da ruwan ɗumi, sannan ana iya haɗa shi da man zaitun da habba wajen shafawa. Idan aka ce maka arthritis, shine duk ciwon da ke kama gaba da gaba, shi ake kiransa arthritis, wanda yana ƙarƙashin rheumatoid factor. Idan ka yi rheumatoid factor wajen ɓangaren, idan aka je aka maka test, to shi yake fitar da rheumatism da arthritis. Ina fata ana ganewa. Ina akwai 'yan lab a nan ai. To ɓangaren su ne. Rheumatoid factor shine zai baka abubuwa guda biyu zuwa uku. Akwai rheumatism, sannan akwai arthritis, shine ciwon da ke kama gaba da gaba, wanda ake kiransa amradul mafasil. In dai gaba da gaba yana ciwo, ko ciwon ƙashi, ko spinal cord na ba inda yana ciwo, wannan ana iya yin amfani da shi garin wajen a daka shi, haɗa da zuma ko da ruwan ɗumi, ko kuma ana amfani da shi wajen shafawa. Sannan haka na wanda yake da asma ko kuma diku tanaffus, tsananin numfashi in baya fita, ana amfani da shi.
Sannan hakan nan tari ko as-su'alu jafi, akwai busasshen tari wanda idan kuka yi tari ba abin da yake fita. Sannan akwai ɗanyen tari, in kai wani abu yana fita. To duka wannan yana amfani a kansa. Haka nan matsalan da ya shafi ciwon mara, haka nan matsalan da ya shafi ciwon ciki, duka wannan itace yana amfani da shi a kansa. To shi ma na kansa yana amfani wajen ɓangaren microbacteria da virus duka. Yana kashe ciwon bacteria sannan kuma da virus. Ina fata an fahimta ko? Alkawari ya cika? Allah ya samu da ba zai hana wani lokaci mu daddage mu yi karatu a kansa zalla. Ina fata kuna ganewa ko? To Allah ya samu dace. To wannan kenan, kamar yadda malam ya faɗa, ba a ɓoye ilimi. Ko an ɓoye ilimi, duk yadda aka yi dai, da ana ɓoye da ba za mu yi karatun ba. Sannan kamar yadda ya faɗa, don an nuna muku wannan ba zai hana wasu su zo ba. Ina fata ana ganewa. Allah ya sa a dace. Ina ga babin da za mu tashi, babu ma dhukira fi dhihabi Musa alaihi salatu wassalam fil bahri ila al-Khadari. Haka ne? Anan za mu tashi? Eh? To ko ana riƙe takardu ne kawai? Haka ne ko? Yawwa. Za mu karanta babi da ke magana akan tafiyan Musa alaihi salatu wassalam fil bahari, a gaban kogi, ilal Khadari, zuwa ga shi Khadar. Shine babin da zai yi magana akan yanayin tafiyan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan asalin cikakken bayanin da aka ɗauko yana nan gaba. Yanzu me yasa Annabi Musa zai tafi cikin kogi don neman Khadar? Na farko kenan. Abu na biyu, menene zai kai shi wannan gurin? Abu na uku, menene matsayin Annabi Musa da shi Khadar ɗin? Ina fata ana ganewa. Abubuwa, hadisin nan zai karantar da mu abubuwa guda huɗu ne zai karantar da mu. Na farko, ana buƙatar ɗalibi shi da kansa ya tashi ya je gurin neman ilimi. Ina fata ana ganewa. Ɗaya kenan. Sannan kuma abu na biyu, kamar yadda muka yi bayanin kwanakin da ya wuce, matsayinka yadda kake da girma wajen daraja da ilimi, to doka ce sai ka karatu wanda yake ƙasa da kai. Don Annabi Musa ya fi Khadar, ko bai fi shi ba? Amma ya koya masa karatu, ko bai koya masa ba? Ya koya masa. To shi ne kwanakin da muka yi bayani muka ce kar ku ga a ce maka wani babban malami ne, to dole akwai abun da ƙananan sai sun nuna masa. Amma in ba a nuna masa ba, to fa iliminsa bai kai ba, wallahi bai kai ba. Duk malamin da yake malami sai ya karatu na ƙasa da shi. Wannan doka ce. Kaga Allah ma cikin Qur'ani ma Allah ya nuna mana. Da aka tambayi mutanen Bani Isra'ila, suka tambayi Annabi Musa wa ya fi ilimi, ya ce shi. Allah ya ce a'a, ba kai ba. Kaga annabin Allah ne, aka haɗa shi da wanda ake kokonton annabi ne ko ba annabi ba, ya je koya masa menene abun da shi ɗin bai san da shi ba. Ina fata ana gane. To don haka kar ka ji mamaki kaga wani babban malami ya furta wani magana, kaga irin mu ƙananan mu mayar masa da martani, amma a sulale, ka ɗauka ko ba rashin kunya ne muka masa ba, babu. Dole akwai wani abun da shi ma ba zai hanga ba. Wannan farilla ce. Ina fata ana ganewa. In Allah da kwanan nan akwai karatun da za mu yi, ko ba a nan ba, za mu yi ko a wani masallaci, akan wani babban malami ne shi ma ya furta wani abun da ba shi ba. Wani abu dole ne ilimin nan ba za ka ce ka haɗa shi gaba ɗaya ba. Ina fata yanzu haka an rubuta masa page kusan guda huɗu da hujjoji da komi. To kuma Ahmad Tijani ne zai yi karatu. Ina fata ana ganewa. To ba mu sani ba sai a inda Allah ya sa za mu yi karatu, don ba zai jima za mu a zai wannan. Duk abin da baka san da shi ba, to fa dole kai haƙuri a kansa. Ina fata ana, don an yi kaset ɗin ta yaɗu sosai. To don haka kaga wannan an shigar da mutane kokonto da shubu akan wani abu. To kuma abin da ya shafi ɓangaren mu ne, ɓangaren jinya ne. To kaga wannan tunda mun san da wannan, kaga ba za mu bar abun nan ya wuce haka ba.
Don haka Allah ya samu dace. To don haka shine kenan wannan hadisi shine zai ƙara ƙarfafa mana. Kar ka ga mutum almajiri kuna anguwa ɗaya, daga wani babban malami wanda yake da tarin ilimi yayi magana, wannan ɗin ya zo ya yi tsokaci a kai, ka ce ya masa rashin kunya. A in dai abun da yana da dalili, yana da hujja a kansa, to ku ƙara ƙarfafa masa ƙarfin gwiwa, ba reni ba ne. To wannan haka ilimi ya gada. To shine wannan hadisin nan Musa zai ƙara tabbatar mana wannan. To abin da yasa na ɗauko mana wannan, saboda a nan babin nan an kawo shi saboda tafiyansa wajen neman ilimi ne wajen shi Khadar, ga inda ya bi. Amma asali dalili ne na tambayansa wa ya fi ilimi, ya ce shi. To sai Allah ya nuna masa hanyar da zai je nemi wannan ilimin. Aka nuna masa akwai wanda yake da ilimi a ɓoye wanda ba shi ba. Ina fata na ganewa. Abu na biyar da abu da zai nuna mana, a sai akwai ɓoyayyu da suke da ilimi ba bayyanannu ba. Ina fata na gane. Za ka yanzu wani malami zai fito a media, za ka ga duk duniya an san shi. To fa akwai na ɓoye wanda ya ninka shi ilimi. Kun gane ko? To yanzu Allah yana sai nuna darajar Khadaru ne. Kaga da in ba da an baje, kaga da ba san shi ba. To a sai kenan akwai ɓoyayyu masu ilimi, akwai bayyanannu masu ilimi. To wannan shine kenan hadisin duk abubuwa kusan guda biyar ya nuna mana akan wannan. Wa qauli ta'ala, bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi din da almajirinsa wanda ake kiransa Yushau, asalin abun yanda ya faru kafin Tihu ne, kafin Annabi Musa ya tafi Baitul Maqdis, suka yi shekara 40 ba gabas ba yamma ba dare ba rana. Don shi Annabi Musa a nan garin ya rasu, bai shiga Baitul Maqdis ba. Shi Yusha ibn Nun shi ya shigar da mutane Baitul Maqdis. Ina fata ana ganewa. Don tarihi, inda za mu ɗauko tarihi, abun da yana nan tarihi mai tsauni, Annabi Musa da shi ɗalibinsa, kafin hakan nan yanzu ya faru, shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya rasu ya bar shi ɗalibinsa ya shigar shi Baitul Maqdis ɗin nan. Ina fata ana ganewa. Inda Allah yake ce su shiga Baitul Maqdis ɗin nan, su shiga a sunkuye, su suka ba shiga a sunkuye ba. Duk wannan da annabi da wannan da Yushau ne, ba da Annabi Musa ba. To tafiyansa shi Baitul Maqdis ɗin nan, tafiyansa wannan kan gaban kogin kafin wannan dimuwan ne, don shi a ciki ya rasu. Ina fata ana fahimta ko? To tarihi ne wanda ya zamanto mai tsawon gaske. To da haka shine a taƙaice da ya bi sai ce masa: "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda?" Ko da yake za mu samu hadisi a can gaba. Zan bi ka, wato ka koya mini daga cikin abun da Allah ya koya maka daga shiriya. Shine ce zai bi shi. Yanzu har wasu malamai suka ce ba tambaya ba ne, kawai zan bi ka ne ka koya mini daga cikin abun da Allah ya koya maka daga cikin shiriya. Saboda me? Ai Allah ne ya ce masa ya je nema ko? To akwai tambaya nan? Kaga babu tambaya, daren ne kawai. To don haka daga nan kenan shi Musa alaihi salatu wassalam sai ya bi suka tafi, a yadda za mu karanta hadisi nan gaba. حدثنا محمد بن غرير الزهري قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثني أبي صالح عن ابن شهاب حدث أن عبيد الله بن عبد الله أخبره، ya ba shi labari، عن ابن عباس أنه تمارى هو وحر بن قيس بن حصن الفزاري في صاحب موسى عليه الصلاة والسلام، فقال ابن عباس: هو خضر. فمر بهما أبي بن كعب، فدعا ابن عباس وقال: إني تماريت أنا وصاحبي هذا في صاحب موسى الذي سأل موسى السبيل إلى لقيه، هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يذكر شأنه؟ قال: نعم، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بينما موسى في ملأ من بني إسرائيل جاءه رجل فقال: هل تعلم أحدا أعلم منك؟ قال: لا. فأوحى الله إلى موسى: بلى، عبدنا خضر. فسأل موسى السبيل إليه، فجعل الله له الحوت آية، وقيل له: إذا فقدت الحوت فارجع فإنك ستلقاه.
Wa kana yattabi'u athara al-huti fil bahri. Wa qala Musa li fatahu ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa ash-shaytan an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasatan fawajada khadiran fakana min sha'nihima alladhi qassa azza wa jalla fi kitabi. Wannan hadisin shine ya fara ɗauko mana labarin asalin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yadda abun ya wakana, yadda na ɗauko mana shi. Hadisin na Abdullahi bin Abbas ya ce an cewa shi ɗan Abbas tamara sun samu saɓani shi da Hurr ibn Qaisi ibn Hisnin Alfazari fi sahibi Musa, sun samu saɓani da shi. Asalin tamara ja'in ja ne, amma asalinsa saɓani ne suka samu, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, waye ne shi? Faƙalar da Abbasin, shi ɗan Abbas yake cewa huwa, shi ɗin nan Khadirun ne, ko da yake wasu suka ce Khadirun inkiya ce, yana da suna. Suka ce a'a, hakan ne asalin sunansa yake. To shi ne aka samu saɓani, shi wannan Khadirun kam sarki ne ko annabi ne ko kuma waliyi ne? An samu saɓani. To amma akwai wasu da suka ce a'a, shi annabi ne amma ba a aike shi wajen mutane ba. Akwai wanda suka tafi akan wannan ra'ayin, amma Imam Bukhari yana daga cikin wanda suka ce ba annabi ba ne. Ina fata ana ganewa ko? Saboda duk in kana bincike sai ka samu akwai wanda suka tafi da yawa suka ce shi annabi ne, akwai wanda suka ce shi din ba annabi ba ne, akwai wanda suka tafi har yanzu yana raye, akwai wanda suka tafi kuma ya rasu, saboda suka ce ya sha ma'ul hayati. To akwai duk irin wannan, zaka samu wa'annan saɓani saɓani wajen malamai, wasu sun yarda, wasu ba su yarda ba, wallahu alam. Famarra bihi ma Ubay ibn Ka'b, tsakanin nan suna nan da wannan jayayya ja'in ja, sai Ubay ibn Ka'b ya zo zai wuce su. Fada'ahu, sai suka kira shi dukan su biyu. Fada'u Ibn Abbas, sai aka kira shi, duka su biyu suka kira shi ya zo. Faƙala, sai ɗan Abbas yake ce masa inni ni tamaraitu ana wa sahibi hadha, na samu saɓani na ja in ja da ni abokin nan nawa wanda muke tare, Hir ibn Qaisi, fi sahibi Musa, wajen abokin Annabi Musa, abokin karatunsa, alladhi sa'ala Musa sabila, wanda Annabi Musa ya nemi hanya ila luqihi, saboda ya je haɗu da shi. Mun samu saɓani, waye ne shi? Hal samita nabiyya yadhkuru sha'nahu, shin ka taba ji annabi yana labarinsa? Saboda akan aka tambaye Ubay ibn Ka'ab, don Ubay ibn Ka'ab ya girme su dukansu. Tunda yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ma suma daga cikin sigaru sahaba, ya taba ji annabi ya furta wannan magana? Shine tambayansa kenan. Kala, ya ce na'am, samitu, na ji ma'aiki yana cewa bainama Musa fi mala'in min bani Isra'ila, akan nan Musa yana daga cikin manya-manyan mutanen bani Isra'ila. Qur'ani idan aka ce maka mala'u, shugabanni ne. Inda aka ce maka mala'u, to ba ƙananan mutane ba ne. To shine ya ce yana daga cikin shugabannin mutanen bani Isra'ila, yana zaune da su. Ja'ahu rajulun, sai wani ya zo masa. Faqala, ya ce hal ta'lamu ahadan a'lamu minka, shin akwai wanda mutum ɗaya da ka san wanda ya fi ka sani? Kala Musa ya ce la, babu. A sai kenan duk zamanin da ake, duk lokacin da ake, akwai wani mutum da Allah yake ajewa ko a ɓoye wanda ya fi wanda kuke tare da ku ilimi. Ya ce a babu, saboda yana gani shi annabi ne, sannan kuma manzo yana da mutane. To dama haka ƙa'ida take, idan aka samu manzo, ana samun manzo ne wanda ya fi wanda yake tare da su ilimi, saboda shi zai koya musu ilimi. Amma zamanin su da nasu ya bambanta, zamanin namu da nasu ya bambanta. Kamar da idan ba a manta ba, na gaya mana su irin su Annabi Ibrahim da su Annabi Musa da su Luru, duka Zamani ɗaya suka yi, amma sai dai garinsu daban-daban ne. Amma Annabi Ibrahim da ya taso daga Iraki ya zo Falasɗin, aka ce fa amana bihi Lutun, ko baka ba ne a Qur'ani? Sai Lutu ya ce lalle dan uwansa Annabi sai ya yarda da shi. A wannan kuma lokacin Shu'aibu shi kuma yana Madiyana. In ba kuma da tarihi ba, shi yasa abu yana buƙatar tarihi ne. Yana Madiyana a lokacin. To a sai kenan lokacin suna nan, amma Musa Allah ya ce ila qaumihi, Annabi Ibrahim shi ma ila qaumi, kowa mutanensa ne kawai damuwarsa. Amma Annabi sallallahu alaihi shi kuma duk duniya ne gaba ɗaya. To shi yasa kyau din wanda zai tafsirin Qur'ani ko irin wannan karatun hadisi da sun samu karanci dai a samu ta yana da tarihi. To tarihi zai nuna maka lalle a sai abubuwan nan ga yadda suke. Ina fata ana ganewa. A sai kenan ko a nan lokacin yana ƙoƙari ne da hanyar mutanensa ne kawai. To tunda kuma a wannan lokacin ana iya samun kowane annabi yana da mutane, to ai ba zai hana Halaru bayyana ba, ko zai hana shi? Ba zai hana, saboda mai lokacin suna tare ne. Jama'a, ina ga kun fahimta abin da nake son gaya muku. To shi yasa kenan a sai tun da zamanin da ake akwai wanda kowa da mutanensa, a lokacin ma akwai annabawan da ba a aike su ba ma a zamanin su, amma ba faɗe su cikin Qur'ani ba, suna nan. Shi kuma damuwarsa kansa ne kawai ta dame shi, ba damuwar jama'a ba ne. To don haka, to dalili kenan a sai Allah ya ce masa a akwai, tunda shi ma gashi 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 ga yadda yake da shi tsakaninsa da Shu'aibu saura. Fa auha Allahu ila Musa, sai Allah ya yi aike ga shi Annabi Musa. Allah ai wahayi dama aike ne, ya masa wahayi ya ce bala, haka al'amarin yake, akwai abduna Khadiru, muna da bawa wanda ake kiransa Khadiru, in ji Ubay ibn Ka'ab yake ba da labari kenan. To tunda akwai, ai dole a nemi ilimi ko? To fa sa'ala Musa sabila ilai, sannan Musa nemi hanyar da zai ziyaru da wannan bawan Allah. Wannan yake nuna mana sai yana da kyau ɗalibi duk nisan gurin ilimi ka je ka neme shi. Za mu karanta nan gaba. Jabir ibn Abdullahi akan hadisi ɗaya sai da ya tafiya wata ɗaya. Wata ɗaya fa akan hadisi ɗaya fahimci wannan hadisi, wata ɗaya yayi a hanya. Amma mu ko kaga yanzu ba haka muke ba. Wata ɗaya fa. Amma yanzu za ka ga mutum zai iya shirya wa ɗansa in dai karatun boko ne ba wata ɗaya ko shekara zai je, ko ba ka ba ne? Saboda ana tsammanin zai zama perm sec ko zai zama senator, ko ba ka ba ne? Amma kada wani ya shirya wa ɗansa ya tafi wani karatu wani guri je shekara 4, in ba don yanzu Allah ya farko da abubuwan ba, ko akwai ‘yan kasuwa masu ƙoƙari yanzu, za ga wani zai tura ɗansa ya tafi wani guri haddan Qur'ani. Wallahi akwai su da yawa cikin kasuwan nan yanzu sun fahimta. Haka ake buƙata. Sabanin da mutum zai tura ɗansa karatu ne zalla irin kawai na boko, saboda akwai abin da ake tunani ko zai zama gwamna gaba ya rufa musu asiri. To don haka Allah ya samu dace. To a sai kenan a so akwai ka'ida ta neman ilimi, ana buƙata mutum ka tashi takanas ka je ka nemi ilimi, ya fi albarka. To don haka sai Annabi Musa ya nemi hanyar da zai bi ya je ya haɗu da shi. Wuri ɗan Abbas da kansa ya fa ya taɓa zuwa wajen wani Abdullahi bin Abbas, da ya zai ya kwankwasa ƙofa sai ce masa, ai kai babban manzon Allah ne, kamata mu ya kamata mu zo mu baka wannan ilimi, ba zuwa ƙofar gida zaka bai. Ce a'a, ai ilimi zuwa masa ake yi. Ka duba fa, ya ce ilimi zuwa masa ake yi. To don haka a sai idan mutum kana buƙatar wani ƙarin ilimi, to ka taka ka je, yafi albarka. To a taƙaice sai shi Musa ya nemi hanyar da zai je haɗu da wannan bawan Allah saboda yayi karatu abin da yake buƙata. Faja'ala Allahu lahu al-huta ayatan, sai Allah ya saka masa kifi shine alaman haɗuwarsa da shi inda zai je nemi wannan ilimi. Kaga shi akwai wahala ma. A wata ruwa wasu malamai suka ce wannan kifin an saka shi a kwando ne, wasu ba suka ce wannan kifin macece ne ba a raye ba. Akwai wanda suka ce wannan kifin a soye take ma, amma saboda hikimar Allah aka sa mata rai, daga baya ta fita ta shiga kogi. Wasu suka ce a'a, kifin tana cikin kwando ne, ba a mace take ba. A taƙaice Annabi Musa da shi Yusuf suka bi bakin gaba na kogi suna tafiya, sai suka samu wani guri dare, ko kuma suka ce yammaci ne, za su huta, sai bacci ya ɗibe su.
Kawai nan take sai kifin ya subuce ya fita, ya kama hanya yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har ya faɗa cikin kogi ya tafi. Dama bukatan kifi ne zai nuna masa hanya. Ka duba fa ikon Allah, kifi shi zai nuna masa hanya da zai je haɗu da wannan, ba mutum ba. Kaga ikon Allah kenan. To sai suka farka suka kama hanya za su tafi, kamar yadda ayan Qur'ani zai nuna mana kafin mu bada wannan kissar. Shikenan suna tafiya da yaron, sai aka manta, ya tafi sai ya manta da kwandon ma gaba ɗaya. Kamar shi ne yake ce masa, a ra'aita idh awaina ila sakhri, ga yawa Annabi Musa, kace sanda muka tattaru zuwa ga wannan falalen dutsen, fani nasitul huta, fani na manta da wannan kwandon da kifin take ciki, na manta shi. Amma wa ma an ba abun da ya manta da face shaidani kawai ya mantar da ni, ban tuno da wannan kifin ba. Wattakaza sabilahu fil bahri ajaban, sai wannan kifin ya kama yana tafiya har ya shiga wannan kogin. Suka ga mamakin tafiya wannan kifin haka fa tale tale har zai shiga. A sai kuma wannan din shine alama da zai nuna musu lalle wannan mutumin yana wannan gurin ne. Kala sai ce zalika ma kunna nabghi, wannan shine abun da muke nema. Yanzu ma'anan ɗin nan ba nafiya bace, ma mausuliya ne. Ma asalin da zaka tsoro ma nabghi shine abun da muke nema ne, bata kore komai ba. Yace wannan din shine abun da muke nema dama ai. Shikenan. Fartadda ala atharihima, sai suka juya kawai za su koma a asalin inda kifin ya fito yanzu. Suka koma wannan guri. To a sai kenan a nan ne wannan bawan Allah yake. Da suka je kuma sai suka samu wannan Khadaru a wannan gurin. Wannan shine kisan da Allah aka kawo, an takaita shi kenan. Ina fata ana ganewa. To kaga yanzu wannan ya nuna mana a sai duk wanda yake da ilimi akwai wanda yake gaba da shi. Sannan kaga annabin Musa annabin Allah ne, amma kuma ya je ya yi karatu a wanda yake ƙasa da shi. Sannan kuma ga hanyar tafiyan sai da suka tafi. Wasu suka ce sun yi sati ɗaya, wasu suka ce kwana 3, wasu suka ce kwana 40. Duk tafiya ne a nemi ijan wajen wanda malami yake saboda ya je mai, saboda ya je ya ƙara ilimi. Ina fata ana fahimta. A sai kenan wanda yake nuna mana karatu ba a girman kai da shi. Sannan akwai ruwayan na al'aba'u anil abna'i, akwai ruwayan da iyaye su suke karatu wajen hannun ƴaƴansu, duk wannan ba tozarci ba ne. To don haka Allah ya samu dace. To sai babi na gaba, kaulin Nabi sallama, Allahumma allimhul kitaba. Babin da ke magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya Allah ka koya masa, wato ka sanar da shi littafi. Abdullahi dan Abbas an sallama ya masa wannan addu'an kamar yadda zamu karanta. Sai yana da kyau mutum ka dinga kana wa yayanka addu'a, Allah ka musu kaza, Allah ka musu kaza. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس قال دم النبي صلى الله عليه وسلم وقال اللهم علمه الكتاب. Hadisi na Ikrimata, dama Ikrimata asalin shine sanadin da ke dab da Abdullahi bin Abbas, sanadin da ya fi inganta wajen ɓangaren sa a samu sanadi na Ikrimatu, don shine ɗalibinsa wanda yake kud da kud da shi. To shine yake bada labarin sallama, yake cewa sallama wato ya lulluɓe ni, sai ce ya Allah ka sanar da shi Alkur'ani. Shi yasa cikin sahabbai sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, kafin a samu wanda ya san Qur'ani kamar nan Abbas yana da wahalan gaske. Shi yasa Mujahid ibn Jabr ya lazimce shi, an ce ya mai da tafsirin Qur'ani gabansa ya kusan sau 32 ne in ban manta ba. Kamar yadda muka faɗa muku, mutum shekara ɗaya ya gama tafsiri shi kenan. To an dinga fassa shi kenan, ko ina ya zama malami. In kaga ya ɗauki tafsirin nan, to wani ma sai a cikin watan azumi zai ɗauki tafsirin ya duba, saboda za a bashi na cefe ne. To wani kuma saboda takaici bai yi tafsirin ba, a'a, a cikin watan azumi ne zai koya. Zai duba surori surori, ya je ya koya, ya je ya mutane a anguwa, ya zama malami. Ina fata ana ganewa. Dan Abbas ba zan taɓa manta ba, a cikin Ulumul Qur'an aka kawo wani ya zo yana nasiha a masallaci, yana ta gaggaura abubuwan, sai da ya gama sai ya gira ce masa, ni kam a tarifu nasikh wa mansukh, ka san nasikh da mansukh? Yace bai sani ba.
Ka san kaza? Ya ce bai sani ba. Ka tambaye shi waye ne ubanka gare, ce babansa kaza ne. Ya ce to ka ci albarkacin babanka, amma kar ka sake dawo masallacin nan. Don akwai wasu ayoyi sokakku ne, ba sa aiki, amma ana samun lada a kansu. Shi kuma zai dinga yana fara ya ɗaura mutane su kai dole sai ya aiki da su. Ire-ire wannan shine ake gudu. Ina fata ana gane. To haka Mujahid sai da ya mai da wannan a gabansa. To kaga tun da dai Mujahid ibn Jabr kaga babban tabi'i ne, ku duba abin da ya fa a sai ya kamata mu kama mai da shi kaman ko sau 1000 kenan. A sake na nuna mana fassara na iya canja. Misali yanzu kaman a ce maka huda huda yana da fassara guda shida cikin Qur'ani, fassararsa daban-daban guda shida. Irin su imani, fassararsa guda 18 cikin Qur'ani. Iman, iman ɗin nan kalmar lokaci ba imani ba ne fassararsa yake. To irin makon nan gina yanzu an ce maka ma waɗannan mausuliya ne, akwai ma nafiya, akwai mausuliya, akwai ma at-ta'ajjub, akwai ma li shay'in, duka baka san su ba kuma kace za ka yi tafsirin Qur'ani. Ko kuma wani kuma zai ɗauki fassaran Hausan nan, wai shi zai ɗauka ya karanta shi da rana sosai, da dare ya sa mutane a abin nan. Duran da bai biya ba, zai ce malam yana da uzuri, a sai bai samu ya duba shi da rana ba ko da dare ba. To da haka Allah ya sa wake. To don Allah a daina sauri, abun ba abun sauri ba ne wallahi. Ina fata ana ganewa. Kamar yadda muka gaya mana ba alfahari ba ne. Kun ga wanda ya zo, malami ne da ya zo, malam Ukasha, wallahi sai da min izini ya ce zan yi tafsiri, sai na fara yi don wajen sa na yi shi. Duk abin da ka sani ana bukatan ka kai a ce maka sai ka yi shi. Ina fata ana ganewa. To haka ake buƙata fa, ba wai kai kana sauri a ce maka akrama kallawa anguwa ba. To da haka Allah ya sa mu dace. To don haka to wannan shine kenan ya ce man sallama ya masa wannan addu'an. Mamaki dan Abbas a lokacin sun ce yana da shekara 10. Idan ka duba Asuwar min Hayatu Sahaba, shine ƙaramin tarihin sahabbai, shi ma mujalladi ɗaya ɗaya har bakwai. Alifu a babi na ba akan ainun, in ka duba tarihin dan Abbas a lokacin yana da shekaru 10, yana da hadisai guda 1000. Shekaru 10 fa, amma hadisai guda 1000 yake da shi a wannan lokacin ba. Saboda banan nan annabi ce a koya masa, Allah ya sanar da shi littafi. To har hadisai ma shi dan Abbas ba tayan baya ba ne, tayan gaba ne. Don ka san sai na gaba ya bi sannan na baya ya bi ko. To don haka Allah ya samu dace. To don haka sai kenan yana da kyau iyaye a dinga ana wa 'ya'yansu addu'a. Addu'an iyaye karɓaɓɓu ne. Sai babi na gaba, mata yasihu sama'u sagir, yaushe ne ya inganta a karɓi karatun yaro ƙarami in ya faɗa ya ce ba zai manta ba, ko da ayan Qur'ani a ce yaro in ya faɗa fasaransa za a yadda da shi? Wani shekaru ne idan yaro ya faɗa? A da suna lura da wannan, saboda za ka ga yara da sahabbai suna zuwa da yaransu suna zama, to wasu suna ɗaukan abin da ake magana a kansa. Ina fata ana ganewa. To sai mu duba kamar a zamanin mu na abun zai yiwu ko ba zai yiwu ba. To yana yiwuwa idan aka samu yaro wanda aka masa tarbiyya yanda ya dace, zai iya fahimtan abun, to wannan babu laifi a kansa. Inda malamai sun kasa abubuwa gida-gida, wasu suka ce daga yaro shekara 5 ana iya karɓan hadisinsa, wasu suka ce daga shekara 7 ko 10. Gashi a nan dai aka samu wasu manyan-manyan malamai sun tabbatar da wasu yara suna ƙanana sun haddace Qur'ani ko sun haddace wasu surori ko kuma sun riƙe wasu hadisai. حدثنا إسماعيل ابن أبي أويس قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس قال: أقبلت راكبا على حمار أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام، وصلى سلم يصلي بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يديه باب الصف وأرسلت الأتان ترتع، فدخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي. Hadisi na Abdullahi dan Abbas, shi da kansa yake ba da labari. Kala ya ce, aqbaltu, na fiskanto, rakiban, alhali na ina haye ne, ala himarin atanin, akan jaka. Su Larabawa suna da wani abu, asalin himar jaki ne, atanin jaka ta mace, atani ake kiransu su.
Mu kuma mu ce jaki ko jaka ko atanin nan jaka ta mace ce, shi yasa aka kawo da atanin. Amma asalin himar abun hawa jaki ne. Ina fata ana ganewa. Akan a ce mata ko himaratu ko a ce himaratu, to su suka ce a himarin atanin jaka ce ta mace. Wa ana ni ko yau madin wannan a wannan din kad na hasu itila, na kawo lokacin balaga, na hastu kusa ne, karabtu ne, shine na hastu itilam, na kusan balaga. Asalin itilam mafalki ne ko, ma'ana ce to ya kusan balaga, ma'ana ya da shekaru 14 kenan. Masallama kuma yusalli bi Minan, yana sallah da mutane ne a Mina, bi ghairi jitanin, ba tare da wani shamaki ba ko irin gini na katanga, babu wannan. Famarartu, sai na zo na wuce bayna dai babu safi, na zo na wuce wato a shatin cikin sahu. Misali idan aka yi sahu sahu hakan nan, da ya da jakin sai ya cikin sahu haka, tsakiyar sahu haka ya zo ya wuce, ba gaban annabin ba. Sau na ɗaya, na biyu, to ana biyu sai zai wuce da jakar saka kawai har ya je can ƙarshe. Ya ce wa arsaltul atana, sai na sake wannan jakar tarta tana kiwo. Fa dakaltu fi saffi, sai na shiga cikin sahu, babu wanda ya min inkari ko mutum ɗaya abun da ya na. Misali yanzu zaka ga wasu idan ana sallah kamar yanzu haka, in dai liman an riga sallah, in da sahu na uku kaga wani guri a can, babu laifi ka bi gaban su ka je ka tsaya. Amma zaka wani yana tare wani, saboda ilimi ya mana karanci. Gaban liman ne ba buƙatar wucewa, amma inda akwai liman ko nan zaka iya ka zo ka wuce ka je ka tsaya in akwai fili. Ina fata ana gane. To kaga shi da jaka ma zai wuce, sannan har aka gama annabi bai masa, babu wanda ya masa magana, saboda mai ilimin ya zo musu, sun san wannan din ba laifi ba ne. To don haka don nan Allah gaba inda ana irin wannan to babu laifi. A taƙaice kaga anan yanzu dan Abbas shi ya ba da labarinsa ya kusan balaga ga abun da ya yi. A sai kenan mutum ya kusan balaga ba sai baligi ake karɓar magana a kansa. Ina fata ana fahimta ko? To don haka Allah ya samu dace. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا أبو مسهر قال حدثني محمد بن حرب قال حدثني الزبيدي عن الزهري عن محمود بن ربيع قال أكلت من النبي صلى الله عليه وسلم مجة مجها في وجهي وأنا ابن 5 سنين من دلو. Wannan yake bada labari shine Mahmud ibn Rabi yace akaltu, na kiyaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin akaltu daga akul hankali ne ko? To yanzu ba za ka fasata shi a nan ba. Shi yasa kullum muke magana akan siyaqul kalam. Siyaqul kalam akwai littafin sa fasu kutum, kamata almajiri na ya same shi, irin wa'annan ne yake kawowa. Aka ce aqaltu minan nabi, sai ka ce na hankalta. To wannan ma yana da kyau, amma za ka ce kyau din ka ce na kiyaye, saboda ƙwaƙwalwa ita take kiyayewa ko? A cikin nan ana iya aron kalman a yi amfani da shi. To idan aron kalman aka yi da sun samu ɗalibi, to kai ga kada ka mai da kalman, kada ka ce na hankalta, a'a, ka ce na kiyaye. Ina fata na ganewa ko? Saboda hankali ne shine kiyayewa. To za ga yanzu wani din yana da hankalin, ai kuma yana da hankalin ko? To kowa yake kiyayewa. To a sake nan shi tunda ya kiyaye, to sai ka ce akaltun nan yanzu na kiyaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka a sai gane wannan harfan yana da kyau. Kamar kawai da muka yi magana ko irin Qur'ani akwai ire-iren su da sun samu ba a buƙatar maimaita su. Irin su ja'ala, ja'ala lakumul arda firashan. Da sun samu karkace Allah ya sanya muku ƙasa, a'a, halitta ce, fasaran halitta ne. Ja'ala lakumul arda, Allah ya halitta muku ƙasa ne, shimfiɗi ne. To duk inda ja'ala ta zo inda wannan ɓangaren ana buƙatar ce masa halaka ne. Ina fata ana ga to ire-ire wa'annan ake buƙata, ana kiran siyaqul kalam, mutum ya yi ƙoƙari ya gane su. Faqad jawartu ila man lahu jawrin, kaga duk jaja ne kawai, amma fasara su daban-daban. Na yi makwabtataka zuwa ga wanda yake da zalunci, jawartu ila man lahu jawrin, kaga na biyu ya zama zalunci. Faqad malan nasu ila man lahu malu, duka mala mala ne, mutane sun karkar zuwa ga wanda suke da mai da dukiya.
Na biyu nan dukiya ne. Faga zahaban nasu ila man lahu zahabu, mutane sun tafi zuwa ga wanda suke da mai wanda suke da zinari. Kaga duk abu ɗaya ne. To kenan a sake ana buƙata ɗalibai kullum a dinga ana neman irin wannan saboda faɗaɗa abubuwan, don suna cikin Qur'an da hadisi tirim. Allah ya samu dace. Yace na kiyaye majjatan, wato shine tofi, majja na sallama ya tofa min a fiska na. Ina fata na ganewa. Annabi shine ya tofa masa haka, yace ya kiyaye amma lokacin yana shekaru mai shekaru 5. Annabi ya ɗauki ruwa ne, shine sai ya watsa masa a fiska, sai ya riƙe shi. To shi yasa da suka ce daga shekara 5 mutum na iya kiyaye abu. Wannan shi yake nuna mana a sai yara ƙanana ana buƙatan a lura. In dai ka san tun da yara shekara 5 yana riƙewa, to wani abu a gida ku dinga kuna kiyayewa tsakanin namiji da mace, uwa da uba. To don Allah, idan yaro ya kai shekara 5, duk abin da kuke suna ɗauka, mace ne ko namiji. Shafa yaron suke tashi da ashar. Yaro ƙarami sai ya ce gawa yaro ɗan kaza kaza kaza. To don Allah, in dai ku za ku yi rigima, in dai yaro ya kai shekara 5, ku daina. Wallahi zai iya riƙewa. Idan ɗaki ɗaya ake kuma kuke da shi, in ya kai shekara 5, to ku san yadda za ku yi ba, amma wallahi yaro zai iya riƙewa. Ina fata an fahimta, ba sai an warware bayanin ba. To sai babul khuruj fi talabil ilmi, babi da ke magana akan fitowa wajen neman ilimi. Hadisai sun zo falalansa ma, fitan wajen neman ilimi ma kamar wanda ya fita hanyar Allah ne. Suka ce wa rahala Jabir ibn Abdullahi masirata shahrin ila Abdullahi ibn Unais fi hadisi wahidin. Jabir ibn Abdullahi sai da fito ya tafiya wata ɗaya wajen Abdullahi ibn Unaisin ko ibn Anisin wajen neman hadisi ɗaya. Shi bai raina hadisin ba. Hadisi da ya magana akan ya shulal ibadi yawmal qiyamah fa yunadihi bi sautin. Hadisin nan da ya ji, suka ce wane yana da hadisin da bashi da shi. To sai ya kama hanyar tafiya wata ɗaya fa. Suka ce yan haɗa wata 2 ne, zuwa wata ɗaya, dawowa wata ɗaya, akan ya fahimci hadisi ɗaya saboda isar al'umma. Ina fata ana ganewa. Amma mu yanzu ba ma iya tafiya kan awa ɗaya ma. Ina fata ana ganewa. Ba ma iya tafiya kan awa ɗaya wajen neman ilimi. To da haka ake buƙata ilimi zuwa masa ake yi. Ina fata ana fahimta ko? To da haka wannan a sai abun da yana da daraja a nika gari, musamman a je a nemi ilimi ko da kaɗan kaɗan ne saboda isarwa al'umma. حدثنا أبو القاسم خالد بن خلي قال حدثنا محمد بن حرب قال حدثنا الأوزاعي أخبرنا زوري عن عبيد الله بن عبد بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس أنه تمارى هو وحر بن قيس بن حصن الفزاري. Dan Abbas, hadisi da muka karanta ɗazu ne, yace shi ya samu saɓani shi da Hur ibn Qais ibn Hisn al-Fazari fi sahibi Musa, wajen abokin shi Musa alayhi salatu wassalam. Famarra bihi ma Ubay ibn Ka'b ne zai wuce su. Fada'awu Ibn Abbas, Ibn Abbas sai ya kira shi. Faƙala, ya ce masa: inni tamaraitu ana wa sahibi hadha fi sahibi Musa allazi sa'ala sabila ila luqihi. Yace ni na samu saɓani da aboki na wajen abokin shi Annabi Musa da aka ce ya je nemi ilimi gare shi, sanda ya nemi hanyar haɗuwa da shi. Ya ce masa, shin ka taɓa yi sallama yana ambaton labarinsa? Faƙala Ubay, ya ce na'am, na ji annabi yafkuru shan, annabi yana ba da labarinsa. Ya kula, yana cewa baina Musa fi malamin bani Isra'ila, tsakanin Musa yana cikin mutanen bani Isra'ila, shugabannin bani Isra'ila, idza rajulun, sai wani mutum ya zo masa. Fakala, ya ce masa: a ta'alamu ahadan a'lama minka? Kasa akwai mutum da ya fi ka ilimi? Kala Musa, ya ce la. Fa Allahu azza wa jalla ila Musa, sai Allah ya masa wa'i. Bala, ce abduna Khadar. Fasa'ala Musa fasa'ala sabila ila luqi, faja'ala Allahu lahu al-huta ayatan, sai aka sa masa kifi shine alamansa. Wa qila lahu idza faqakta al-huta In ka rasa wannan kifin, baka gane shi ba, inda baka ga inda kifin yake ba, farji, ka kuma, fa innaka kai satalqa, za ka haɗu da shi. Fa kana Musa yattabi'u athara al-huti fil bahri, sai Musa yana bin wato gurbin hanyar da wannan kifin ya bi, fil bahri, a gaban kogi. Faƙala Musa, faƙala fatan Musa li Musa, yaron Musa ke gaya Musa, ara'aita id awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta, sanda muka kwana akan wannan falalin dutse, na manta wannan kifin ba, amma kuma babu wanda ya manta da ni sai dai shaidan kawai, ban tuno shi ba. Qala Musa zalika ma kunna nabghi, wannan shine abin da muke nema. Shine fartadda, sai suka juya, ala atharihima, akan gurabansu, kasasan, suna bin wannan hanyar. Fawajada Khadiran, sai suka samu shi Khadir. Fakana min sha'nihi ma qassa Allah fi kitabi, wannan shine labarin su wanda shi Allah ya ba da isa a cikin Qur'ani. Sai babi na gaba, fadlu man alima wa allama, daraja wanda ya sani sannan ya koyar, yana da daraja sosai. Ka san abun ka koyar, to akwai daraja. حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا حماد بن أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها نقية قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا، وأصاب منها طائفة أخرى فإنما هي قيعان لا تمسك الماء ولا تنبت الكلأ، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه بما بعثني به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولا يقبل هدى الله الذي أرسلت به. قال أبو عبد الله: قال إسحاق: وكان منها طائفة قيلت الماء، قاع يعلوه الماء وصفصف المستوى من الأرض. Hadisi na Abi Burda, wanda daga Abi Musa al-Ash'ari, wanda ake yasa Abdullahi ibn Qais, daga Annabi sallama kala ya ce, mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilmi, kwatankwacin irin yadda Allah ya aiko ni daga shiriya da ilimi, kamar misali ne ruwan sama mai yawa. Shi ne malamai suka ce a sai akwai bambancin shiriya da ilimi. Ina so ku fahimta, wallahi akwai bambanci tsakanin shiriya da ilimi. Ilimi ba shine shiriya ba, amma kuma shine hanyar shiriya. Ku duba inda Allah ya ce a Suratul Jathiya: afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi. Kun gane? Allah ya ce, ara'aita, bani labari mana, wanda ya rigi son zuciyarsa shine Allahnsa. Allah ya ce fa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya ɓadda shi akan ilimin da ke da shi, Allah ya ɓadda shi. A sai kenan ilimi baya hana bata, baya hana bata. Da ilimi yana hana bata, da zaka abubuwa da wasu suke yi, to da ba za su yi shi ba. Ga ilimin, sai Allah ya ɓadda shari'a, ba shari'a. Shari'a da salaka Allah ya Allah ya salaka tuqa wal afafa wal gina, ya salaka al huda, yana neman ka shari'a da ilimi mai amfani. To don haka kenan a sai akwai bambanci tsakanin shari'a da ilimi. Za ga wani yana da shari'a ta daidai gwagwaro inda ya shiryu, amma bai da ilimi mai yawa. Wani kuma ga ilimin amma ba shi da shiriya. To don haka Allah ya samu dace. Yanzu ka an fahimta ko? Idan kuka duba ita Tarbiyatu Aulad ɗin nan, yadda aka kawo tsakanin ilimi da shiriya, akwai hidayatud dilala, akwai shiriya ta addilal wal irshad da wal qabul, kala uku ne. Haka da ɓangaren ilimi ma. Amma shiriya sai ga aka tanada masa ababe guda shida kafin ya tabbata. Sai ka duba Tarbiyatu Aulad na Salih Fawzan, za ku samu wannan.
To don haka shine ya ce misali abin da Allah ya aiko shi daga wannan min alhuda wal ilmi, shiriya sannan kuma da ilimi, kamar ruwan sama ne mai yawa. Asaba ardan, wanda wannan ruwan ta sauka a doron ƙasa. Fakana minha, daga cikin wannan ƙasar, naqiyatun, akwai wani guri tsantsan guri mai kyau, qablatil ma, wannan gurin ya riƙe wannan ruwan. Fa ambatatil kala, sannan ya tsirar da alkala'a, manyan-manyan ciyayi, wal ushbal kafir, da ƙananan ciyayi masu yawa. Wannan kwatantawa ne da annabi yayi iliminsa, ma'ana wasu sun karɓa, da suka karɓan nan ilimin su ɗin ta hayayyafa har suna da almajirai. Yanzu idan aka yi ruwan sama, idan aka shuka ba fita yake ba? Menene sanadin? Ai ruwan ne ko? To kaga ma'ana a cikin ilimin da Allah ya kwana sallallahu alaihi wasu sun yadda sun yi ilimin, ilimin har ta yi amfani ta fita, sun yi karatu sun karantar, shine falalan wanda ya sannan ya karantar kenan. Sun yi sun karantar, karantar ya fita, kowa ya samu rabonsa. Shine ina so muna tafiya da hadisi, muna tafiya da bayani. Ina fata an fahimta ko? Wa kanat minha, a wani guri akwai ajadib, akwai wani ajadib, wani guri ne wanda yake yana nan kaman dam. Ajadib amsakatil ma, shi kuma ya riƙe ruwa ne. Akwai guri wanda yake riƙe ruwa, da ya riƙe wannan ruwan, fa nafa Allahu biyan nasu, sai Allah ya amfani mutane da wannan ruwan. Wa sharabu, sun sha, wa saƙau, sun shayar, wa zara'u, kuma kamar sun yi shuke-shuken su. Ma'ana wannan shi kuma ya riƙe ruwan sosai yadda ake buƙata, kamar dam dai da na mana misali. Kaga idan kamar dam, kaga za a sha, dabbobi za su, sannan za a yi shuka kuma a gefensa ko? To nan ma malami ne wanda shi ma ya ƙoshi da ilimin yadda ake buƙata. Da ya ƙoshi da ilimin, ya sha ilimin, sannan kuma ya shayar, ya sha ya bayar. Sannan wa zara'u, an yi shuke-shuken nan, ya dasa wasu. Ina fata na ga ko da ilimin sa sai da ya dasa wasu su ma. To haka ake buƙata. Wa asaba minha da'ifatun, sannan wannan ruwan ya samu wani yanki ukura kuma inna ma qi'anu, fako ne shi kuma, la tumsiku, bai riƙe ruwa. Wannan jahili kenan, bai riƙe ruwa. La tumbitul kala, bai tsirar da ciyayi. Ma'ana inda mutum ya zama don gurin gungungun, to ba shi da amfani. Akwai irin su ai, bai riƙewa, bai amfanarwa. To misalin jahili kenan, shi duk abun da zaka koya masa ba zai zauna ba, sannan kuma bai yi niyan shirin karɓan shiriyar ba. Shine aka kwatanta shi kaman guri ne fako wanda ba shi da amfani, bai riƙe ruwa ma, ciyawa baya fita a gurin. Ma'ana shi kwata-kwata ba shi da wani amfani ma. To annabi ya ce fadhalika, wannan din masalu shine misali man faqiha fi dinillahi, wanda ya fahimci addinin Allah, haka yake. Wa nafa'ahu, sannan kuma ya amfane shi, bima ba'athani Allah bi, da abun da Allah aiko ni da shi. Fa alima, ya sani, sannan wa allama, ya koyar. Irin misali na farko kenan. Wa masal, misali man lam yarfa bi zalika rasan, misali wanda bai daga kai da wannan ba, sannan wala yakbaru da Allah allazi ursil, sannan kuma bai karɓi shirya wanda Allah ya aiko ni ba. Misali na biyu shine wanda bai daga kansa ya duba irin abun da Allah ya aiko annabi da shi ba. Shine misali na ƙarshe kenan. Shi a ba ruwansa, su ne suke wa man arada an zikiri kenan. Sannan kuma bai kai shiryan da Allah ya aiko annabi da shi ba. Kaga shi kam ya tafi kenan. Ƙarshen hadisin nan yana da rikitarwa. Misali man lam yarfa bi zalika ra'san, Wanda shi bai ɗaga kansa yana jin abun da ake gaya masa ba, ruwansa, ma'ana bai sauraro. Sannan abu na biyu, bai karɓi shiriyan da aka aiko annabi shi ba, ruwansa. Ba wai misali wanda bai ɗaga kansa da abun da annabi bai faɗa, abun da annabi ya koyar ba, ma'ana shi ba bai ɗaga kansa ba ya lura da abubuwan ba. Ina fata ana ganewa. Ma'ana bai yi girman kai wajen karɓan saƙon Allah ba. Ina fata ana ganewa. Asalin din shi bai daga kansa ya saurari abun da ake buƙata ba, ballantana ma har ya karɓi shiryan da aka tura annabi da shi. Ina fata kun fahimta yanzu kam. Irin su ne kullama ulqiya fiha fawzun sa'ala ma alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana fakadhabna wa qulna. Irin su ne ƙaryatan ɗin ba sun furta shi a baki ba, sun furta shi a baki ba, da sun furta ka sun kafirta. A'a, su kawai dai ba ruwansu. Irin su man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka kenan. Ina fata ana ganewa.